تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 14 ko? Muna 14 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Yawa musulmi, muna gode ma Allah akan wannan ni'ima wadda Allah ya girmama mu da ita. Allah ya ba mu ikon zama a cikin wannan ni'ima mai girma. Allah ya kawo mu yau wannan unguwa ta Minannata, wanda yake ba zuwa na farko ba, ba na biyu ba, don tunatarwa ta addinin Musulunci. Da mamaki irin maganganun da Malam Yunus ya ce sun gudana cikin gari, cewa wai an kore mu a Minannata. To, ko kora za a yi, ana koran mutum gidansu? Wanga gidan gidanmu ne yayi. Da ganin dattijon da adda gidan ga kasan gidanmu ne. Don haka in za a kori mutum, ba gidansu ake kore shi ba. Wannan bautanun azimu, wani babban kiran ƙarya ne. Muna roƙon ma Allah ya shiryar da waɗannan da ka wannan kiran ƙarya. In har suna da wani buri na yin haka nan, to ba mu ba su dai hankuri ba. Kuma duk wanda adda wata manufa game da mu, ba mu ce shi hankuri ba. Insha Allahu, duk wurin da ya hewa ya shiga Sokoto, to mun shiga mun yi wa'azi. Kun san dai akwai wuraren da aka ganin suna da wayar shiga ko? Wanda a da mai da'awa ta sunna bai isa shiga wurin ba. Amma yanzu alhamdulillah, Sokoto ko ina ta zan halar gare mu. Ko ina cikin Sokoto. Babu inda adda ƙarfi gare mu shiga Sokoto ko ina. Don haka yadda Allah ya ɗauka ya ƙaddari mutanen Sokoto ya kasance sun rungumi sunna a yau, ba kamar inda aka hito ba. Muna roƙon Allah ya ƙara cusa musu sunnan nan ta annabi da son ta a cikin zukatansu.
Amin.
‘Ya'yansu waɗanda suke tasowa bisa ga sunna, Allah ka rayar da su bisa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
‘Yan uwa musulmi, wannan addini addinin Allah ne, ai ba mu adda shi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma kiran da muka yi zuwa ga addinin, muka yi kira ba zuwa gare mu ba, ba wanda ya ce a tawo abi mu. A'a, a zo a biwa abi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma haka Alqur'ani ya faɗa, abi Allah, abi manzon Allah. Ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Atiiu Allah wa atiiu
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fa in
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
In kuntum.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
ذلك
ذلك خير وأحسن تأويلا.
To, kun ga abinda muka kira a zo abi, Ƙur'ani ya kira abi. Wa muka ce abi? Allah da manzon Allah. Su muka ce abi. Kuma Ƙur'ani ya ce haka. Don haka idan ka ƙi wannan da'awar tamu, to Ƙur'ani kake ƙiyayya da. Kana ƙiyayya da Allah, kana ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira nawa na mu'minai na waɗanda har da imani. Dada ya ƙunshi mutanen Minannata, mutanen Ungorogo, mutanen ina duk Sokoto da kuma duniya baki ɗaya, duk inda aka samu mai imani to ya shigo cikin wannan kira. Kira na mu'minai na su kaɗai, ba ya ayyuhan nasu bace. A'a, ya ayyuhal ladzina amanu. Ya ku waɗannan da suka yi imani, ati'ullaha, ku yi ma Allah da'a. Me an ma'ana yi ma Allah da'a? A bi alƙur'ani. Ku bi ƙur'ani ga duk abin da yake. Abubuwan da ƙur'ani yake a yi, ku yi. Aqimus salata wa atuz zakat, ga sunan. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, ga sunan. Duk abubuwan da ƙur'ani ya ce a yi, to yin su da'a ga Allah ne. Haka duk abin da Alƙur'ani ya hana, wala taqrabu zina, wala taqrabu malal yatim, ga sunan. Abubuwan da Allah ya hana a Alƙur'ani, ku hannu da gare su. Wannan shine yi ma Allah da'a. Wa atiyu rasula, kuma ku yi ma manzon Allah da'a. Duk abin da manzon Allah ya ce a yi, to ku yi. Sunnan manzon Allah duk babu guda wadda aka ce ku aje, babu zaɓi son kaga sunnan annabi. Komi in dai annabi ya ce to duka. Ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kaffa, duka gakka zaɓa. Kun san wasu ga sunnoni suna zaɓen masu taushi, waɗanda suka gani da taushi, waɗanda suka gani da ƙarfi kuma sai su aje su. Suna ma sunna shan koko. Kaga mai shan koko yana ɗan ɗebowa inda ya gani ya ɗan huce ba zafi, inda adda zafin nan kuma bai taɓa wurin. Ba irin shan hura ba da zai tsunduma da tsakiyar hura ɗebo. Shan koko kana ɗiba gehe-gehe inda babu zafi kana sha. To sunnan manzon Allah ba a yi mata haka. Tsunduma aka yi cikinta duka, da wadda ka gani da daɗi da wadda ka gani babu daɗi, duk tsunduma aka yi. Kowace kai sai ka ga alkhairin da. Illa farko ne ka gani akwai wuyar bi, amma da ka bi za ka gane ba wuyar a gare ta ba. Wa atiyu rasula, ku yi manzon Allah da'a ga duk abin da yake ku yi, da duk abin da manzon Allah ya hane ku, ku bari. Kuma Qur'ani abin da yake wa ma atakumur rasulu fa khudhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Cewa ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah ya baku, in dai addini na, duk abin da manzon Allah ya baku ya ce gashi addini na, to fa ku zo ku riƙe shi duka, babu na zaɓi, babu na ajewa, duka. Wa ma nahakum anhu, abinda manzon Allah ya hane ku daga gare shi, fanta ku hannu. In manzon Allah ya ce ku bar kaza, ku bari. Kaga manzon Allah ai yayi hani daga bid'a ko kuma yayi horo da sunna, kenan duk sunna annabi ku riƙa ta. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin, addu alaiha bin nawajid. Annabi yayi horo da sunna, sannan kuma a hadisin kuma sai annabi ya hani daga bid'a.
Iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Kaga manzon Allah yayi horo da sunna kaf, kuma yayi hani daga bid'a gaba ɗayanta, duk bid'a. Kuma ya ce duk abin da an ka haddasa bid'a ne, kuma duk abin da an bid'a bata ne, bata, kuma duk bata makoman mai ita wuta. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce, wato abin da manzon Allah ya ba ku ku riƙa, wanda ya hane ku bari, fattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya saba mai. Yayin wa musulmi, waɗannan ayoyin ire-iren su suna nan cikin Alkur'ani da yawa. Kaga wannan aya da muka karanta ta farko, sai Allah madaukakin sarki ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, kuma ku yi ma ulil amri, shugabanninku, su ma ku yi musu da'a. Amma a nan in kuka dubi usulubi na Alkur'ani, ya bambanta da'a Allah da ta manzon Allah da da'a shugabanni. Da'a Allah dole ne, Ƙur'ani dole a bi. Da'an manzon Allah dole ce ko bata zo ga Alƙur'ani ba. Amma da'a shugabanni sai in ta yi daidai da da'a Allah da ta manzon Allah. Ta kaka muka gane haka? Siyaka ayar, lafazin ayar, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ati'u ulil amri, ya ce ko ulil amri minkum. Kaga Allah bai ce wa ati'u can da ati'ullaha gabin manzo Allah, wa ati'ur rasula, amma gabin shugabanni Allah bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Kun gane akwai bambanci tsakanin da'a Allah da ta manzo Allah da shugabanni? Shugabanni ba kai tsaye duk abin da suka ce aka yi musu da'a ba, amma Allah kai tsaye duk abin da yake, manzon Allah kai tsaye duk abin da yake, ko da bai zo ga Alkur'ani ba. Da'an manzon Allah da'a ce mai zaman kanta, ko babu ga Alkur'ani, in manzon Allah ce dole ai. Amma ulul amri su kan sai an gitta duk abin da sun kace, sai an gitta shi ga Qur'ani da hadisi. In ya yi daidai da Qur'ani da hadisi sai a in ya saba ma Alqur'ani da hadisi sai a aje. Ai Imamu Malik yana cikin manya-manyan malamai na sunna. Dole in kana magana ulul amri za ka sa su Imam Maliki. Al'a'immatul arba'a ɗin nan duk guda huɗu ɗin nan suna cikin ulul amri. Don ulul amri ana fassara su da shugabanni da malamai. Shugabanni da malamai, ba a ulul amri ga shugabanni su kadai, sannan ba a ulul amri ga malamai su kadai, sai dai haɗa su shugabanni da malamai. Idan ya zan shugabanci daban ko malanci daban, to sai a ce ulul amri ya haɗa shugabanni da malamai. Amma idan ya zan shugabanci ya haɗe da malanci, waɗanda a shugabannin nan kuma su ne malaman, to sai abin ya tafi ɗaya. Ulul amri minkum, su shugabannin naku waɗanda suke mallamai ne kuma shugabanni ne. Abin da yasa shi mallami wanda bai da jagoranci ga hannu ne, bai da mulki hannun shi, abin da ɗaya aiki ne ya faɗi da harshe. Kamar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Aikin mallami ya faɗi da baki. Idan ya faɗi, su ko shugabanni suka jiya, su ko su aiwatar. Kaga ulul amri minkum sun shigo tsakanin mallamai da shugabanni kenan. To sai Allah ya ce waɗanda su ma a yi musu da'a, amma duka da'a su da da'an malamai da da'a shugabanni duka tana biyowa ne, tana ƙarƙashin da'a Allah da da'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowane mallami kuma kowane shugaba, komai girman shi, in ya ce a yi abu alhalin Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba, ya saba ma cewa Allah ta manzon Allah, ba za a bi shi ba. Shi yasa Imamu Maliki da nake ce muku yake cewa inna ma ana basharun ukhti wa usibu fanzuru fi ra'ayi.
Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fa khudhuhu wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatruku. Imam Malik ya ce cewa ni mutum ne, inna ma ana basharun, ni mutum ne kawai, ba kowa ba bayan mutum. Kuma ai ko manzon Allah mutum ne. Duk abin da ka ce ma manzon Allah in ba mutum ba, ka karkata darajar shi. Ni mutum ne, uku sai Imam Malik ya ce ina yin kure. Ashe akwai mamaki yan aka ce Imam Malik ya kure? Shi ya faɗa da baki ne yana kure. Suka ta cewa mallam wani ya kure ba suka ba ce. Wa usibu kuma ya ce ina yin daidai. Wata magana in faɗi ta yi daidai da littafin Allah da sunna annabi. Wata magana kuma in faɗe ta bisa ga kuskure, ni ban san ta saba ma littafin Allah da sunna annabi ba, sai in faɗe ta. To ku da kuke saurare na, ku da kuke mabiya, sai Imam Malik ya ce fanzuru fi ra'ayi, ku tsaya ku yi nazari game da ra'ayina. Duk magana da na faɗi, duk fatawar da ni, duk abin da na rubuta, to fa ku tsaya sai ku yi nazari. Fanzuru fi ra'ayi. Fa kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna, in kuka yi nazari duk abin da kuka ga yayi muwafaqa cikin maganganuna, yayi daidai da sunna annabi. Na faɗi yayi daidai da sunna, na faɗi yayi daidai da littafin Allah. Wa kullu ma wafaqa alkitaba wa sunna, Imam Malik ya ce fa khuzuhu, ku riƙe shi, ku riƙa. Wanda ya riƙe magana Imam Maliki wadda ta yi daidai da littafin Allah da sunna annabi ya bi ta, wa ya bi? Imam Malikin din ya bi ko Allah da annabi ya bi? Allah da annabi ya bi. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Kaga da'a ta koma ma da'a Allah da ta manzon Allah don ta yi daidai da littafin Allah da sunna annabi. Yace kuma kullu ma lam yuwafiq alkitab wa sunna fatruku. Kuma duk abin da ni faɗi wanda bai yi muwafaqa ba, bai yi daidai ba da littafin Allah ba, bai yi daidai ba da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fatrukuhu, ku bar shi, ku aje shi. Iyaka adalci na malamin sunna ke. Wannan ya nuna mana Imamu Maliki malamin sunna ne. Ire-iren waɗanga maganganun na Imam Maliki wasu na nan da yawa. Da za mu lura da su, da wata rigima da wata kwaranniya da wata lalaci da duk an aje. Imam Malik yake cewa wala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwala. Babu abin da ke gyara ƙarshen wannan al'umma ya kyau sai abin da ya gyara can farkonta. Kenan wannan magana Imam Malik yana nuhi gan mu yarda mu ƙirƙiro wani abu ko mu bi wani abu wanda babu shi a farkon al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda babu shi a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu shi a lokacin tabi'ina. Yanzu akwai misalin abin da a haka wanda babu shi a lokacin annabi da sahabbai ne da tabi'ina, wanda kuma yanzu an riƙe shi addini kuma ana ganin gyara ne. Akwai abin da an misalin haka? Ai akwai su da yawa. Bari mu ɗauki shegantaka ga ta maulidi. Shegantaka ga ta maulidi wanda 'yan bid'a lalatattu suke yi, kuma suna jinginawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Imamu Malik ya ce ba abin da ke gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkon da. Ashe duk abin da bai zan addini ba lokacin farkon al'umma, lokacin annabi da sahabbai ne da tabi'ina, atba'u tabi'ina, to yau ko ba zai zama addini ba. Duk abin da ba alkhairi ba a wancan lokaci, yau kuma ba zai zama alkhairi ba. Don haka gan mu yi komi sai abin da annabi da sahabbai ne suka yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ai akwai maganar da annabi ya faɗa mai ban hirgitawa, ya ce iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa Waftaraqatin nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fin nar illa wahida. Faqalu ma ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci Nasara sun kasu kashi 72. Wannan al'umma tausir ta kakkasu kashi kashi har 73. Kun san haɗarin abin? Sai annabi ce kulluha fin nar ko kulluhum fin nar. Amma kuma duk wuta sun kai illa wahida, in ba ɗaya ba. Kenan cikin kashi 73 ɗin da kashi 72 duk wuta, kashi guda ɗaya aljanna. Magana akwai tashin hankali a cikin da ko babu? Mu ne fa masallatan ga musulmin ga al'ummar ga ta annabi, muna fa za a kasa mu 70, za mu kasu kashi 73, kuma 72 duk su ta yi wata, kashi guda aljanna. Magana ta girgiza sahabbai da annabi ce sai guda kawai. Sahabbai suka ce ma hiya ya Rasulullah, manzon Allah, wannan ɗaya ɗin wace ta? Kaga kowa lalabe yake ya gane wace ta don ya zama ciki, don ya san rayuwa ta rayuwar kasara na in bai shiga cikin wannan kashi guda ba, alfirqatun najiya ɗin nan in bai shiga cikin su ba, alfirqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, Ahlus sunna wal jama'a, ahlul hadis, su ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka mai tambaya sai ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suka riƙe abin da nake akan shi da ni da sahabbaina. To ya uwa, yanzu mu tsaya ga wanda. Shin yanzu mu ɗauki maulidi? Kun san dai ƴar ƙaramar bid'a ta cikin maye-mayen bid'o'i ƙarama ake sanya. Shin maulidi annabi da sahabbai ne suna akan shi lokacin rayuwar annabi? Sahabbai sun yi? Tabi'ina sun yi? Atba'u tabi'ina ba? Sai annabi ce ma ana alaihi wa ashabi. Ga wata riwaya ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Waɗanda suka riƙe abin da nake akan shi yau da ni da sahabbai na, suna za su kai aljanna, sauran duk waɗanda ba su ba wuta. Sufaye ga sunan, kuma kashe-kashen sufayen ma ya yawa. Akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Naƙashabandiya, akwai Batiniya, akwai wacce shegantaka, duk suna duk kullum finna wuta. To kaga wannan abin da Allah yake ce muna ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum. Kaga ulil amri minkum ɗin nan babu abin da aka yi wanda za suka yi a bisu sai abin da ya muwafaka da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kun san birgar da ɗan bid'a ka cin jahilai da ita, don wannan birgar jahilai ta ci. Shehunan da ke maulidi ‘yan bid'a, kaga shehi ya shekara 70 80 amma ɗan bid'a ya yi tsohon banza, rayuwa ta ga banza, ka rayu cikin bid'a, in kuma ba a yi arziki ba kuma ka mutu cikin bid'a. Wannan rayuwa mai amfanin da zalika huwa al-khusran al-mubin, hasara ko bayanana mutum ya rayu cikin bid'a shekara ba 40 ba, shekara 50, shekara 70, har shekara 80, wani har shekara 90, amma wai duk shekarun da gaban za su ka ta yi ɗan bid'a, wai bai gane sunna ba. Wagga rayuwa mai amfanin da mutum zai yi burin inda ma ba a halicce shi ba. Idan ya ga irin sakamakon da zai kasance gare shi, mutum zai yi burin inda ma Allah bai yi shi ba.
Kamar yadda kahiri zai gori, ya laitani kuntu turaba, bai kullu kafir.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce inna anzalnahu, inna anzarnakum, mun yi muku gargaɗi ya ku mutane, mun yi muku gargaɗi azaban qariba, da azaba tana nan kusa. Dan duk abin da kullu atin qaribun, duk abin da aka yi babu kokanto, to makusanci ne. Me yaushe ne azabar zai zo? Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddama yadahu, ran da mutum zai dubi abin da hannaye ne suka aikata, ran da zaka ga aikin ka. Yaushe mutum zai ga aiki ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainal lahi tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilka wajhihi fattaqun nar walau bi shiqqi tamra. Annabi ce ba ɗaya daga cikinku, kowa cikinku, kowa da kowa da kowa, da talakawa da sarakuna da shugabanni da su mawadata 'yan kasuwa da kowa da kowa, maza da mata, kowa da kowa, babu ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, sai an zo ranar da Allah zai magana da shi. Allah zai magana da shi ba, yana tambaya kai yana ba da amsa. Sayukallimuhu rabbuhu, kuma laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kuma babu tafinta tsakani ne da Allah. Ba wanda in Allah ya faɗi sai ya yi mai tafinta, a'a, shi yake jin abin da Allah yake cewa da kai ne, kuma ya gane abin da Allah ke cewa da yake tambaye. To lokacin nan abin da zai kasance, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa nar, fala yara illa amana illa ma qaddama, wa yanzuru bayna aymana minhu fala yara illa ma qaddama. Sai mutum ya duba dama, wa zai gani? Bai ganin kuma in ba aiki ne ba da yayi, ayyukan shi da yayi a dama su ne. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama. In ya koma hagu ya waiwaya hagu gare, kuma bai ganin komai sai ayyuka ne ga sunan tarshe. Wa yanzuru bayna yadayhi, manzo Allah ya ce sai mutum ya duba gaba gare shi, gaba gare shi fala yara illa nar, bai ganin komai in ba wuta ba, tilqa wajhihi, dabra da hulka dai, kamar ya fara ci ga wuta na gaba gare shi, tilqa wajhi, dabra da hulkar shi, dab da huskar shi. Sai manzo Allah ce kai, fattaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne, kare kanku daga wuta. To ya jama'a, idan ya kasance cewa wurin Allah ranar alkiyama babu wanda ke kare ka, kai lauyan kanka, ba mai maka lauya, babu mai kariyar ka, kai za ka fitar da kanka. Don haka aka cewa iya ruwa fit da kai. In ka iya ruwa sai ka hita, in baka iya ba kuma ba za ka fita ba. Mahitan nan daga nan duniya yake neman ta. In ka yi ayyukan ƙwarai za ka samu mahita, idan baka yi ayyukan ƙwarai ba kuma baka da mafita. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Allah ce yawma ma qaddama ya dawo, ran da mutum yake duba abin da hannayen shi suka aikata, ya duba dama aiki ne, ya duba hagu aiki ne, ya duba gaba gare shi wuta. Eh? Lokacin nan zai kasance da na sani za ta kasance ga wanda bai yi aikin ƙwarai ba. Wa yaqulul kafiru, har wanda aka kafiri yana cewa ya laitani kuntu turaba, ya kai tona inda ma turɗa nake, inda ma Allah bai yi mutum ba.
Za shi ga dabbobi sun koma turɗa, sai shi gurin inda ma shi ma haka ne. Ashe da ka zo ka yi da na sanin inda Allah bai yi ka ba, to kai ƙoƙari ka yi ma Allah da ka nemi mahita, don da na sanin ran da ba ta amfani ne za ka yi ta. Da na sani ba ta amfani. Don haka nan duniya ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka bi sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun san abin da na ce, ‘yan bid'a, shehunan bid'a, waɗanda suka rayu cikin bid'a kuma suka tsufa cikin bid'a, suna ruɗin jahilai da ƙarya don su tusa cikin bid'a. Wannan bid'a ta maulidi sun kawo ainihin kyakkyawan kyalle sun lulluɓe da mugun abu ne sun ka lulluɓe cikin wani kyalle. Jahili in ya gani sai ya ƙara alkhairi. Da abubuwan da suke gudanarwa, waɗanda ake ji da waɗanda ake gani, sai jahili ya kamar mai kyau ne. Maganganun da suke faɗa, mu masoya manzon Allah ne, wannan ba ya son annabi, don haka ba ya maulidi. Wai su suna maulidi don suna son annabi. Yanzu mutum musulmi an ka ambatan mai son annabi, wai an rudar da shi ko ba a rudar da shi ba? Kana yadda a ce za ka son annabi? To kaga da wanda aka cin jahili da birga. A ce mai maulidi son annabi ne, wanda bai maulidi ne son annabi. Kai ko kana yarda a ce za ka son annabi? Kaga ba ka yarda. Don haka sai a cika da wanga birga. Suna cewa wanda duk ya ciyar da naira cikin maulidi, ranar alkiyama za ta kasance naira 700,000 ko nawa ne ne suke cewa, saboda yaudara. Suna cewa duk wanda ya sha ruwan maulidi, wurin maulidi in ka sha ruwa, shi kenan ka tabbata da aljanna. Wanda ya kai ruwa wurin maulidi an ga ya tabbata da aljanna, saboda wurin son annabi ne, kuma masoya annabi ne aka ba ruwa, masoya annabi ne aka ba abinci. Don haka kaga sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In kana da ƙarfi za ka yanka rago, in kana da ƙarfi za ka yanka sa, ko ma da sa ɗaya, tunda an nuna maka don annabi aka yanka. Duk abincin da aka kai don annabi ake kai, kuma don son annabi. Waɗannan 'yan bid'a saboda haka ne ba su yarda sam a zuwa tattauna da su. In an shekara kiran sai dai su liƙe kunne. In an shekara kira cewa su taho a yi magana da su, sai dai su liƙe kunne. Kawai abin da suke cewa wajen sha'anin su wasbiru ala alihatikum. Kai ku tafi ku yi hankuri da allolin ku, wallahi ku tafi ku riƙe ku son annabin ku, maulidin ku, ku riƙe abin ku. Waɗanda ka cewa bai da kyau, ku saurare su. Anin shu wasbiru ala alihatikum. Ana magana suna liƙe kunne. Maimakon mutum ya yi takar-takar, kai bari in zo in kare wagga sunna, tunda sun ɗauki maulidi sunna, amma ba su iya. Kai kana sunna kuma ba ka iya zuwa kare ta. Sunna ta haka ce kuma ba ka iya kare ta. Yara ma kaga tsoro, yara ƴan ƙanana tsoron su kuka sai ma tambaya. Duk inda kun ga shehi ɗan maulidi ɗan bid'a, ku yi mai tambaya: gabarta malam, don me aka maulidi? Amsar da zai baka kawai sai ce maka don son annabi. Ita agga bakin su. Son annabi kan gaskiya na, amma maulidi cewa don son annabi aka karya ne. Kalimatu haqqin yuradu bi al-batil. Son annabi gaskiya ne, Qur'ani ya karantar da son annabi, hadisan annabi sun karantar da son annabi, wajibi ne kowa ya so annabi. To amma maulidi bai cikin son annabi, bid'a. Ba da bid'a aka son annabi ba, da sunna aka son annabi. Ai akwai waɗanda suka yi da'awa suna son Allah, suna son annabi. Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi ya musu jarabawa. Kullum kuntum tuhibbuna Allah.
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
To, ku yan bid'a kun ce kuna son annabi ko? To ga Allah ya ce kulka ce yana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake ba umarni. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ga ya masu yan bid'an nan, in kuna son Allah to ku zo ku bi ni. Jama'a, me a alama son Allah ga bawa? Biya annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga lafazin Alqur'ani. Alamar son Allah ga bawa shine ya bi manzon Allah. Wanda bai bi manzon Allah ba, ko ya ce yana son Allah, ƙarya yake, bai son Allah. Ku zo ku bi ni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so. Kaga wata irin garaɓasa. Yanzu a ce Allah ya soka, kai, ai ka take. In dai aka ce Allah ya soka, ai duk wanda Allah ya so ko ya riga ya dage. Wanda ko Allah ya ƙi ya hasara. To yaya aka samun son Allah? Ana samun son Allah da biyan manzon Allah. Wato aljaza'u min jinsil amal. Kullum za ka ga sakamako ta jinsin aikin ka, ta jinsin sakamakon da za a yi ma. Kai ka so annabi, ka so Allah, sanadiyar son da kaka yi ma Allah sai ka bi annabi. Shi ko Allah sai ya yi maka sakamako da abin da ya fi naka. Don a ce Allah na son ka, ya yi a ce kana son Allah. Alshanu fi an tuhabba la an tuhibba. Matsala inda take a so ka ba kai ka so ba. A so ka ya ka so. Ya zan ana son ka ya yi zan kai ɗaya ka so. To samun son Allah, ana samun son Allah da biyan manzon Allah. Kuma in an ka samu son Allah, ka zan kana son Allah, shi ko Allah zai ma da abin da ya naka, shi ko Allah zai so ka. Yanzu idan aka ce misali wani babban mutum yana son ka cikin mutanen duniya nawa, ba jin ka gaza ba. Za ka ce kai na hannun damar gwamna ne ko shi na hannun damar shugaban ƙasa ne, in yana taya ba takama ke yi ba. To don kana na hannun damar gwamna ko na hannun damar shugaban ƙasa, wata ciya ce. Amma a ce Allah ka son ka, Allah wa wanda shi adda sama da ƙasa, shi adda duniya baki dai, alkhairi duk wanda ya nuwa gare ka ba mai tarewa, duk sharrin da Allah ya nuwa ya sare ka ba mai ya kare ka. To yau a ce duk mutanen duniya suna son ka, me za su yi maka? Duk duniya kowa son kai ne, mutane, aljannu, mala'iku, kowa da kowa, yau kai dai aka so. To me za a yi baka dama? Hadisin kursi, hadisi maganar Allah wanda annabi ya rawaito cewa da abin a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wato Abdullahi dan Abbas, hadisi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wancan hadisul qudsi, sai ke cewa Abdullahi ya ke cewa Abdullahi da Abbas, ya gulam, ihfazillah ya baka, ihfazillah tajidu tujahaka, wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Ka sani, ka kiyaye Allah, kiyaye addinin Allah, kiyaye dokokin Allah, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka, tsare addinin Allah, Allah ya tsare ka. Wallahi ko tsare addinin Allah, Allah na kare. Kuma mu mun gani, kun gani ko ba gani ba? Mutum ya tsare addinin Allah, Allah ya tsare. Don maƙiya za su kasa yadda za su yi da shi. Sai ce duk al'umma, duk al'umma duka, al'umma duka da za su taru a kan su amfane ka da wani abu, to ba su yi amfanin ka da komi.
Sai da abin da Allah ya riga ya rubuto cewa wannan abin zai same ka, za ka same na alkhairi. Ashe kaga duk wanda ya soka duniya ya Allah bai soka ba, aikin banza ne. Bai amfana maka wani abu, bai barka maka komi. Komi na alkhairi ba zai iya samar da kai shi ba, sai dai dama in Allah ya riga ya rubuto cewa tun da kana cikin cikin innaka wata 40 40 da na gida uku, tun da ka cika su, ran nan an riga an rubuta komi naka, arzikinka da ajalinka da komi da komi an rubuta. Don haka abin nan da aka rubuta shi ne. Kuma wa in istama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Da kuma duk za su taru akan maƙiyanka ne, yau kowa maƙiyanka, yau kowa ƙiyayya kai da kai, gida ƙiyayya, daji ƙiyayya, ƴan uwa ƙiyayya, na nesa ƙiyayya, mutane ƙiyayya, aljannu ƙiyayya, kai har ma da mala'iku in sun shigo, ba shigo wasu kai ba, a ce to ƙaddarawa duk kowa da kowa, a ce yau kowa maƙiyinka na, kuma kowa cuta ya kabe da kare da kowa ina zai gane ka je hauta, ba mai cire ma haki daga ido, kowa halaka kai ka da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yadurruka bi shay'in, komi ba su ya cuta maka da shi, komi, ko kaya ba su ya sa ka soke ka, ko tuntube ba su ya sa ka yi, komi ba su yawa, da waliyan da ake gani da wane ne duka. Kun san jahili in ya ga ana magana akan cewa waliyai ba Allah ba ne, ba abin su Allah ake bi, ba a kira su Allah ake kira, sai ce zagin waliyai ake. In ya ga wani abu ya samu wannan mai kira sai ce a zagin waliyai na. Ka san wani tsoho abin da yake kenan, da aka ce Sakkwato an ci doki, sai ce aha, ai shi a ƙarshen duk masu zagin waliyai sai sun ci doki. Wai duk mai zagin waliyi sai ya ci doki. To wai akwai wani waliyin da ya yi manzon Allah ne? To ai gidan manzon Allah an ci doki. Shi manzon Allah waliyai ya zaga? Abubakar Siddiq gida ne an ci doki. Shin Abubakar Siddiq waliyai ya zaga shi yasa ya ci doki? Kar tsohon banza abin da ya ce haka kam duk mai zagin waliyai ai ƙarshen sa ya ci doki. To gaba ɗaya har waliyan, har kowa har kowa a ce duk sun taru akan yau kowa kai ya kaso ya cuta ma. Manzon Allah ya ce wallahi ba za su iya cuta maka ba, sai da abin da Allah ya riga ya rubuto a kanka cewa wannan abin zai same ka, sannan ya same ka. Kuma an riga an gama rubutu, rufe atil aqlamu, an ɗauki alƙaluma, an gama rubutun, wajafata soho, kuma littafan sun riga sun buce, ba canzawa ba a yi ba. Duk abin da ya kai ga Lawhul Mahfuz shikenan ya tabbata. Kuma a Lawhul Mahfuz Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba maqadirul khalaiq, an riga an rubuta abubuwan da aka kaddaro matalikai, an riga an rubuta su qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 alf sana, kamin ma Allah ya halicci sammai da ƙasai da sauran shekara 50,000. Saboda haka ka gani kenan komi bai iya samun ka na cuta in dai ba Allah ya riga ya rubuta wannan abin ya same ka ba. In Allah ya rubuto ya same ka, kuma ba wanda ya isa ya hana. To da wannan kun ga sai Allah madaukakin sarki ya ce fa in tanaza'atum fi shay'in, bayan da'a ku ga Allah da da'a ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da da'a ku ga shugabanni wanda ba su saba Qur'ani da hadisi ba, to in kun samu jayayya fa farudduhu ila Allah, ku koma ga Allah. Yanzu ba ɗauka matsalar daga ta maulidi, mun wancan maulidi bid'a na, wasu suna ta yan bid'a suna ta maulidi suna. Yanzu in ana son ta ƙare ya kamata a yi? Ɗaya ana so ta ƙare, jama'a me ya kamata? Farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah. Kai mallan da kace walidi sunna ne, tawaga Qur'ani. Kai da kace bid'a na, faɗa mana dalilin cikin Alqur'ani. Ta ƙare ko ta ƙare ba? In suna da zuciya su taho ai haka.
Mu mun gayyata. Don Allah, duk wanda ka ganin maulidi addini na, don Allah, don girman Allah, ya waɗi ranar da za mu haɗu masallacin idi ko kuma haɗu filin sukuwa. A yi ta da ta, wallahi zai raina dubara, wallahi zai gane ba bisa ga komi yake ba, bisa ga igiyar ruwa ce yake. Ran nan za a gane shi yana zuwa wallahi. Amma kun san miyagun ba su dan zo, su ba su kira, in an kira ko ba su zuwa. Abin da suke cewa anis da wasu.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Na'am. Abin da suke cewa manya-manya su shugabannin bid'a ce wannan qalal mala'u manya-manya din sai ce anim shu wasbiru ala alihati, sai ku tafiya ku yi hankuri da allolin naku. Duk wani kun kaji ana zagin allolin ku, gumakan ku, yi hankuri ku ƙyale su. In kuna magana da su to wayo suka yi muku, dibilwa suka yi. Wai ba a magana da Ahlus sunna don ainihin ba a iyawa da su. Wani cikin yan bid'a ya ce abin da ya samu ba mu iya jayayya da Ahlus sunna, sun har da ci hadisai da ayoyin Alkur'ani, mu ko girman manzon Allah shi ne a cikin zukatanmu. Wai shi yasa ba su yi muƙabala da Ahlus sunna. Wai girman manzon Allah shi yasa ba su tsayawa har da Qur'ani da hadisan Annabi, shi yasa ba su muƙabala da Ahlus sunna. To Allah ya ce a koma ga Qur'ani da hadisi ko? To mu taho da mu da ku a ɗauko Qur'ani, a ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko littafan tafsirai, a ɗauko littafan magabata, a zo a cibe a yi magana wai maulidin ga ina kuka same. Mu mai bayanin dalilin zama na bid'a ayoyi da hadisai. Ko kai bayanin zama ne sunna ga ayoyi da hadisai kuna da su. Balle ba ku da auren ababu. Ai wa faqidu shay la yu'tihi. Wanda adda abu shi ke ba da abu, mara abu bai iya ba da abu. Mu muna da abin da muka bai, su ba su da abin da suka bai. Shi yasa sai dai a koma can daji, a koma gehe ana zagi, sai dai a koma can ana soke-soke, sai jifa kawai. Min wara'i judurin, can bayan katange ana jefa magana. Amma in ka isa hito gani, in ka isa hito. Allah ce amma da sharaɗi, ai da ma Allah ya sa sharaɗi, farudduhu ila Allah wa rasul. Sai Allah ce amma in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuna imani da Allah da lahira, sannan ai kuka yi haka. Ashe kaga in ba a yi ba ya nuna ba su yi imani da Allah da lahira. Don haka in kan kun yi imani da Allah da lahira, to ku hito mun hito, ku shirya mun shirya, ku zo ga mu, ku kira mu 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 zo. Mu mun kira ku ba ku zo ba, mu ku kira mu mu zo. Allah ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da lahira, zalika khairun, kuma ya haka shi ya alkhairi. Baka ce ah mallan wani ya ce kaza, mallan wani ya ce kaza, ai mallan wane ne kai? Allah da manzon Allah aka magana, Qur'ani da hadisi. Wurin bindiga wane ke su? Ana magana Qur'ani da hadisi, za a kawo su maganganun banza. Kai, Qur'ani da hadisi. In kunta qala Allah qala rasulu fa yaqulu jahala aina qawlu fulan. A ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wai ina magana mallan wani, ina wa an mallan wani, ga magana Qur'ani da hadisi. Kai, Qur'ani da hadisi muke magana, ba mallan wani ba. Amma saboda jahilci ba su yarda. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mai alkhairi kuma shine mai kyawun bayani, ba wani tawili wanda ya kai ga wannan. Bisa ga wannan, idan ka tambayi shehin bid'a ka ce mai wai misa ake maulidi, ya ce maka don sa ne, sai ka tambaye shi, ala gabar ta malam, tambaya ta, wai Abubakar Siddiq yana son annabi? Ka ji amsar da zai bai. Wai Umar yana son annabi, Umar ibn Khattab? Sai ka ji amsa. Wai Usman bin Affan yana son annabi? Wai Ali bin Abi Talib yana son annabi? Waɗanda khulafa ar-rashidin guda huɗu ko? Ka tambayi sauran sahabbai, su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As, suna ga sunan sahabba annabi birjit. Sai ka tambaya, shin suna son annabi?
Na san komi zama ne matsiyaci da zai yarda ya buɗe baki ya ce Abubakar bai son annabi ba. Ko yana yarda ya ce Abubakar bai son annabi? A in ya ce Abubakar bai son annabi, ba sai kun ba shi kashi ba, ku ƙyale shi da mata ta can ta bubbugi bakin shi. Hito ka ce mana Abubakar bai son annabi, ka koma gida mu ga ka hito da hauru. Mun tabbata in ka hito da hauru, matar nan ta ka yi banza da. In tabbata ka hito da hauru ba, bayan ka buɗe baki ka ce Abubakar bai son annabi, kuma ka shiga gida matar ka ta jiya ta bari ka hito da hauru, mun san matar na ta ka yar banza ce. Don haka in ka ce muna Abubakar bai son annabi, za mu barka da matar ka ta kaka ma hauru. Ka ce Umar bai son annabi, ce Usman bin Ali Affan bai son annabi, Ali bin Abi Talib ce ba son annabi. Waɗannan sahabban kam ce muna ba son annabi. Kaga dai amsa guda gare shi, dole ya ce suna son annabi ko suna son annabi. Ya ba da amsa daidai ta kuma haka ne. To sai a zo ga tambaya ta biyu, ana gafarta malam. Tambaya ta uku, wai waɗanga da kace suna son annabi, mun yarda suna son annabi, ba ka yarda dai Abubakar na son annabi ba? Ka yarda Umar na son annabi ba? Ka yarda Usman na son annabi da Ali bin Abi Talib da waɗannan duk sahabban, ka yarda suna son annabi? To tambayar da muka yi maka, gafarta malam, cikin su wai maulidi Abubakar ya yi? Dole ya ce a'a. Umar ya yi? Dole ya ce a'a. Usmanu ya yi? Dole ya ce a'a. Ali bin Abi Talib ya yi? Dole ya ce a'a. Abdullahi bin Abbas dole ya ce a'a. Abdullahi bin Umar dole ya ce a'a. Abdullahi bin Mas'ud dole ya ce a'a. Abdullahi bin Amr bin al-As dole ya ce a'a. Abu Sa'id al-Khudri dole ya ce a'a. Abu Huraira dole ya ce a'a. Sauran sahabbai duka dole ya ce a'a, ba su yi ba. To ba su yi ba, kai kuma ka ce maulidi don sa annabi aka yi, kuma ka ce suna son annabi, kuma ba su yi ba, ka karyata kanka kenan ko? Sai dai faɗa mana gaskiya kan takarya wadda za mu yi da ita. Ka ce kai maulidi kuna yi ne don son tuwo. Ita ɗaya an magana gaskiya wadda za ka bari. Son tuwo na ka za ku maulidi, ba son annabi ba. Tuwo kuka so. Akwai wani shehi da aka gayyata wani wani maulidi, mun zo garin da ya yi maulidi. An ka kawo mai tuwo da naman kaji, ya ce ƙoshi a wannan bai sai buga kalmar shahada. Ki kun sa abin da tsawon mamaki, ce wai yanzu ɗiyanku waɗanda kuka haihuwa wai a ce sun yi manzo Allah. Aka ce a'a mallan, aka ce haka nan. Ya ce a to yanzu cikin ku nan da yawan ku in an kai mai haihuwa zai yanka sa da rago ga ɗanai. Amma yanzu maulidin manzo Allah kun ka yanka kaji. Ba kun yi son ɗayan ku da manzo Allah ba kenan? Kaga ɗauko wannan a yanka mai shanu ya ci nama, azzalimi. Duk ɗan bid'a bai raba da kowa nayin. To yawa musulmi, wa'azi ka aminannata malamai sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Siraju Gangara ya gangaro da wa'azi kafin mu zo ya tashi. Malam Alhassan Babangida shi ma ya yi wa'azi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Kabiru akwai gyara ga yanan bai samu yin wa'azi ba. Sai a Malam Mahalla shi ma bai samu yi ba ko? To suna nan aje, insha Allah wata rana za su yi. Muna roƙon su da daula duk suna, Allah ya saka musu da alkhairi da kyakkyawan niyyar su da ainihin ƙoƙarin da suka yi. Duk inda aka kira wa'azi za ku ga cewa suna wurin. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wa'azin da aka yi malamai suka yi mana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa. Nan da tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, mun saurari nasiha daga bakin malamin mu kuma jagoran mu. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka mai mafi ta alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya a jikinsa. Wanda ya ji malam ya ba da haji ga duk wani ɗan bid'a. An ba shi da haji in dai har ya isa ya zo ya kare maulidi. Ko ina yake ko. In ma a cikin gida, in ma a waje. Wannan da haji ne.
Ƙwarai.
To sai abu na ƙarshe shi ne tambaya akan wani bawan Allah ya rubuta tambaya dangane da hukuncin istimna'i, ko ya halatta.
Istijmar.
Istimna'i.
A istimna, wato fitar da maniyi da gangan ba ta hanyar jima'i ba, a wannan haram ne ittifaqan. Ko waɗanda suka ɗan karhanta cewa suka yi in dai har da lalura, amma dai ittifaqan haram. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul aadun. Kaga waɗanda suka tsare farzuzukan su sai ga matayensu, ba su amfani da farzuzukan su sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da dama su ta mallaka, su ne sadakunsu lokacin da akwai sadaku na musulunci kenan. Faman nibtaga wara a zalika, wanda ya nemi bayan haka, ma'ana ya biya buƙata ta da wani abu wanda aka koma da bayan haka, kaga istimna'i ya shigo. Fa ulaika humul aadun, waɗannan su ne ‘yan ta'adda, sun ƙetare iyaka, sun ƙetare shari'a. Saboda haka malamai da yawa sun yi bayani akan istimna'i haram ne, haram na ba ya halitta. Saboda haka akwai abubuwan da Qur'ani ya ce a yi in har baka samu damar aure ba. Ay falista fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su samu damar aure ba, ba su da abin aure. Kaga abin da Allah ya ce su yi hankuri, su kame kansu, su kamu har Allah ya wadatar da su, ya ba su abin da za su yi aure ko kuma waɗanda za su aura. Amma kar su nemi ni biyan buƙatar su ta wata hanya wadda ba wannan. Allah ya shirye da mu. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alaihi bisawm. In mutum ya samu dama aure, mashar da ba samari ko samu dama aure yayi. Kaga Annabi ya yi magana da samari su yi aure. To tunda Annabi ya yi magana samari su yi aure, ku ko da tebai uwayen ɗaya ko ba ku sassauta sadaki. Kun ga samari sai su samu damar yin aure. Ku da tibai ku sassauta sadakin yayan ku, sai samari su samu damar aure. Wanda ko bai samu damar auren ba, bai samu wanda zai aura ba, ko bai da sadakin, to abin da Annabi ya Allah ya shawara cewa ya riƙa yin azumi, saboda azumin nan yana kare sha'awa da daƙa ne. Don haka kaga abin da musulunci Qur'ani ya ba da umarni, wanda bai samu aure ba ya haƙuri har Allah ya wadatar da shi. Kuma Annabi ya ce in mutum bai samu damar ya aure bai rinka yin azumi, azumin nan yana kange mishi sha'awar shi.
To wannan shine ƙarshen wannan darasi na yau. Kamar ɗan uwa, akwai wani wanda ya rubuta tambaya akan maulidi, kuma ya dai ya yi cikakken bayani akan shi. Fatan Allah Ubangiji ya shirya da mu. Za a yi wannan irin wannan majalisi insha Allah ranar Alhamis a tsohuwar kara insha Allah. Wannan Alhamis da ke tafe. Don haka sauran malamai kun jiya, sai ku yi ƙoƙari ku yi shiri ku bar da kuma ku a can.
Insha Allah.